Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Amini na kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Hali zaune a kan side bed tana jiransa. Ta ƙura fuskar Nasirin da ke bacci ido. Yarinya kyakkyawa, gaskiya injiniya ya yi sa'ar mata. Shigowa da sallama, Dr. Hali ta yi murmushi kanta a ƙasa saboda yana mata kwarjini ga wani girmansa da take gani. Ta ce, "Ranka ya daɗe, na gama duba mata. Gashi ma na sa mata drip, na mata allura. Allah ya ƙara sauƙi, injiniya." Murmushi idan ya lura ba ta son haɗa ido da shi ya ce, "Na gode, dakta." Har za ta fita ta ce, "Don Allah injiniya, a bi ta ita a hankali, yarinya ce." Tana faɗin haka ta gudu. Murmushi tare da girgiza kai ya ƙarasa kan bed ɗin. Ƙura Nasirin ido yayi, ta yi kyau a baccin nata. Ƙarfe 4 na yamma, Umma da kanta ta shigo ɓangaren ɗan nata. Abin da taɓa yi ba kenan. Tana shigowa ta samu su Amira da su Farida, su Sama da Fa'iza, su iyayensu mata a gefe. Suka gaishe ta cikin kulawa yayin da Hajiya Shamsiyya ta yi murmushi ta ce, "Umma, muna shirin shigowa mu miki sannu da dawowa." Umma ta ce, "Ayya, ai kishiyoyin na duk sun shiga mun gaisa." Sa'ada ta kawo kular abinci ta ajiye bisa kafet. Ta yi saurin ƙarasa ta karɓi basket ɗin da ke hannun Umma tana mata sannu da zuwa. Umma ta ce, "Yau ba ƴar ina ita Fatimar take?" Sa'ada ta ce, "Mu je na kai ki." Hajiya Nafisa Hamsiya da Nafisa Binta suka yi da kallo baki buɗe. Ciki Hajiya Nafisa ta sa hannu. Shamsiya ta ce, "Tashi mu je." Suka shige su ma. Umma ta wuce har bedroom ɗin inda ta ga Nasirin na sallah, da alama al'asar take yi. Ta idan ganin Umma yasa ta yi murmushi tare da saukar da kanta ƙasa ta ce, "Umma, ina wuni?" Umma ta ce, "Lafiya Fatima, ya jikin naki? A har da ruwa ma aka sa miki? Sannan kin ji zazzaɓin nan ana fama da shi. Amma ban yi tunanin ya kai haka ba. Maza tashi ki dawo nan ki ci abinci." Da son kanta a ƙasa ta ce, "A bani na ci a nan." Umma ta ce, "A'a, taso ki zo nan zaki fi sakewa." Sa'adu ta ce, "Sannu antina, Allah ya ƙara lafiya." Nasirin ta ce, "Amin." Umma ta ce, "Maza Sa'adatu, ɗauki tebul ɗin nan ki sa mata gaban waccan kujerar. Sai ta koma daga can ta ci abincin kafin gyara mata ɗakin." Sa'adatu ta ce, "To Umma." Nan ta cika umarni aka bata. Umma da ta dage sai Nasirin ta tashi. Da ƙyar ta miƙe saboda yadda take jin cinyoyinta da zuwa dai jikinta ya mata tsami sosai. Cikin sauri take taka a hankali, ba ta son Umma ta gane. Sai dai ta makaro don yanzu ne Umman ta gano komai. Kuma biri yayi kama da mutum, don ko a yanayin maganar ɗan nata mata da tambaye shi Nasirin ɗin ya ce a ce ta gano wani abu. Sai dai bata yi tunanin iya tsawon lokacin da suka yi suna tare ba abin da ya shiga tsakaninsu ba. Tabbas abin da ta zarga ne ga yarinyar nan. Tafiyar ta canza, ba ta sanyi sosai. Murmushi Umma ta yi tun ta gano matsalar tashi. Tashi ta je kusa da Nasirin ta dafa kafaɗar ta ce, "Allah ya miki albarka Fatima, ya kuma baki lafiya." Da son kanta a ƙasa ta rintsa idonta don tabbas ta san Umma ta gane ne. Kuma ta san ba komai ba ne ya ja mata sai tafiyar da ta kasa yi take yi a hankali. Shigowar Hajiya Nafisa da Hajiya Shamsiya ya sa Umma kallon su. Cikin rashin gaskiya suka ce, "Hajiya, ashe Fatima ce ba lafiya?" Umma ta ce, "Eh, amma jikin da sauƙi, ta ji sauƙi ma." Suka kalli Nasirin da ke riƙe da kwaf ɗin haɗaɗɗiyar shayi tana kurɓa a hankali, kanta a ƙasa, ta kasa ɗagowa ba tare balle ta musu magana. Na sa karanci tsayuwarsu. Ganin ba fuska wajen Umma yasa suka fita, suna fita Umma ta ce, "Aniyar ku ya bi ku." Ta kalli Nasirin ta ce, "Fatima, me kike buƙatar ci? Na ga baki ci abincin da dafa miki ba." Nasirin ta ce, "Zan ci, Umma." Nan ta ce, "A'a, bari in je in miki farfesu ku sha, zaki ji daɗin bakin ki." Nasirin ta yi murmushi kanta a ƙasa bata ce komai ba. Umma ta ce, "Ina shi baban nawa?" Nasirin ta ce, "Ya fita sallah." Ta ce, "To ni bara na je na dawo." Shi kuwa injiniya yana fitowa daga masallaci sallar la'asar ɗin suka wuce can gidan suna na Khadija da Abba dan Abban su yana buƙatar ganawa da su. Sosai baban na ya musu tarba ta hanyar sakin fuska da kuma mutunta su. Daga bisani injiniya sai da ya musu introduce ɗin Abba a matsayin kakan Ibrahim. Suka kuma sanar da shawarar da suka yanke kan tafiya da Nana. Da ƙyar suka gamsar da baban Nana da maganganu masu daɗi da kwantar da hankali. Shi ya nuna musu yana gudun abin da mutane za su ce ne. Dadi ya ce, kar ya damu, ba abin da mutane za su ce, yarinyar ba fita ta dinga yi ba. Za ta samu ingantacciyar kulawa daga wajen mahaifiyata insha Allah. Haka kuwa aka yi, Nana ta fito cikin hijabinta har ƙasa, bayan mahaifinta ya je ya musu bayani shine ya fito da ita. Da ‘yan kayanta cikin nutsuwar ta gaida su, Dadi da Abba. Abba ya kalli ta cikin tausayawa da wasa ya ce, "To amarya, ango ya zo ɗaukar ki da kanshi, da fatan dai kin iya miya mai daɗi." Nana kasa magana ta yi saboda gaba ɗaya tunda abin ya faru da ita ba ta iya sakewa da kowa ta yi hira. Ciki kuwa har da iyayenta, ganin take kamar za su ga kamar da gangan ta aikata hakan. Dadi ya ba su kuɗi masu tsoka, baban Nana ya yi ta godiya tare da sa musu albarka. Umma tana kan haɗa farfesu a kicin ta sallama su Abban Sa'id da mai gadi.
Fitowa ta yi ta ga Bala mai gadi da jakar kaya, sai kuma nan da ke gefe. Cikin sauri Umma ta karasa fitowa ta ce, "A'a, ko da kishiyar ta wuce ta zo babu sallama. Salon ta sa gaba na ya faɗuwa." Abban Sa'id ya yi murmushi ta ce, "Ai kuwa dai gwara gaban naki ya faɗi. Dan kuwa da kaina na ɗauko amaryata." Suka yi dariya. Umma ta ce, "Ai kuwa ta ce na samu muciya." Ta faɗa tana ƙarasa wajen nan ta rungumo ta. Cikin murna farin ciki ta ce, "Barka da zuwa gidan kishiya, sai dai ki ɗaura ɗamara don kullum sai an raba mu." Na ta yi murmushi kanta a ƙasa, ta yi saurin tsugunna tana gaida Umma. Umma cikin kula ta amsa tare da tambayar ta iyayenta da 'yan uwanta. Umma da kanta ta kai na ɗakin ta ce, "Daga yau ga ɗakin ki nan. Nan ɓangaren mijin naki idan Allah ya yi. Ke ma kuma a nan zaki zauna, ki saki jikinki, kin ji ko? Ki mai da komai ba komai ba, in Allah ya yarda zaki alfahari da abin da zaki haifa." Nana hawaye zubo mata tana kuka bata ce komai ba. Ganin kukan yayi, Umma ta haɗa mata ruwan wanka da kanta kayan ta fito ta yi kicin. Bayan ta bata umarni ta yi da don ta ji daɗin jikinta. Umma ta gama farfesun ta zuba a kula mai kyau. Sai ta ɗauki plate kuma guda biyu ta zuba wa Abba, ta zuba wa Nana. Duk ta kai musu. Nana tana bedroom bata fito ba, haka yasa Umma ajiyewa ta fito tana ɓangaren Injiniya Sa'id da kulan Nasiru na farfesu za ta kai mata. Hajiya Nafisa da Shamsiya ne suke ta saƙa da warware a tsakaninsu yayin da yaran suke ta sha'aninsu a gefe. Wayar Farida ne yayi ƙara, ta kalli wayar sai ta ga wata friend ɗinta ne da suka gama BUK da ita, Laila. Cikin sauri ta ɗauka ta ce, "Shege, ashe zaki neme ni." Laila ta yi dariya ta ce, "Ai ke ce ba kya neman mutane. Ni ba wannan ba Fari, wai dama mom ɗinku su biyu ne a wajen dad ɗinku?" Cikin zaro ido Farida ta ce, "Haba dai mom, ita kaɗai ce mana kamar yadda kika sani." Laila ta ce, "Gaskiya a sai dai idan dad ɗinku yana da twins brother, don wallahi daɗin ku ne na gani. Ke wallahi yanzu ma haka muna gidan ƙanwar mom ɗina na raka. Ƙawarta ce ma ta wajen aikin su ɗaya." Farida ta ce, "A'a Laila, stop this nonsense, kin san duk wasa ba ma wasan haka da ke." Laila ta ce, "Ke wallahi da gaske, bara ma ki gani koma ciki da ɗaukar muke hoton su da wayo da wayana yana gida." Farida ta kasa magana, gumi ya jiƙa ta sharkaf. Fa'iza ta ce, "Lafiya ko Farida?" Kallon yayi ta ce, "Ba lafiya wallahi." Ai kuwa nan da na hankalin iyayen nasu ya dawo kansu. Ganin su duka sun tashi tsaye yasa Hajiya Nafisa da Shamsiya ƙarasowa wajen. Laila kuwa ta kunna bidiyo recording a wayarta, tana shiga sai ta laɓe ta fara musu bidiyo. Dadin su ne kusa da wata kyakkyawar mata, da alama dai maganar Lailan hakan yake. Lokacin da suke kallon hoton kenan Farida take faɗa. Hajiya Nafisa ta ƙwace wayar suka fara kallo. Hajiya Nafisa ta ce, "Wai waye wannan ɗin ne?" Farida ta ce, "Mommy, daddy ne fa." "Daddy, ashe na da mata a Abuja ya ɓoye miki?" Cikin tsawa Hajiya Shamsiya ta daka wa Farida ta ce, "Ƙarya ne wallahi, ba waje ta isa ta auri mijina, ba a haife ta ba." Ta cire ɗan kwalinta ta yi tare da zaman ‘yan bori, don jikinta ya fara kirma. Hajiya Nafisa sai salati take yi, yayin da Hajiya Shamsiya ta ce, "Nafisa, maganar yaran nan haka yake. Ke ma Injiniya Usman kika gani da wata zaune kusa da juna?" Hajiya Nafisa ta ce, "Lalle ma mazan nan sun raina mana hankali. Wallahi shine, wallahi shine." Ai ba su yi tsammani ba suka ga Hajiya Shamsiya ta zube a ƙasa babu numfashi. Nan kuwa suka ƙara rikicewa aka fara ihu. Ana neman taimako. Hajiya Nafisa ce rungume da kan Hajiya Shamsiya tana cewa, "Maza ɗauko min ruwa." Ya haifa mata ruwan aka yi, ta tashi a razana tana ɗora ashar tana zage-zage tare da cewa ba zai yiwu ba. "Injiniya, wallahi ka yi ƙarya, baka isa ka wulaƙanta ni ba. Sai na ga bayan ka, ƙarya kake wallahi." Hajiya Nafisa ta yi saurin toshe mata baki ta ce, "Ki tashi mu je ɗaki mu san abin." Ta kalli Farida ta ce, "Ke Farida, duk yadda za a yi ƙawarta ki baki adres ɗin gidan ki yi ta tambaya sai kin kawo mana zama bai kama mu ba." Kwata-kwata Hajiya Shamsiya ta rasa nutsuwarta gaba ɗaya, ji take duniyar ta mata zafi. Ba abin da take buƙata irin ta tabbatar da wannan magana, ta san matakin da za ta ɗauka. Ta kalli Nafisa tana kuka ta ce, "Wallahi wallahi Nafisa, idan har haka ta kasance sai na sa bayan Injiniya Usman, sai na tozarta shi daga shi har ita matar tashi." Mami ta ce, "Kwantar da hankalinki, ai tashi zaki mu koma gidan boka, ke ma ya san taimakon da zai miki sai mu masa bayani." Shamsiya ta ce, "Nafisa, namiji kanin ajali ne, namiji ba shi da amana, wallahi ba zan bar injiniya ba." Nan dai Hajiya Shamsiya Nafisa ta lallaɓa ta suka fita zuwa gidan malam. Injiniya Sa'id kuwa in ban da lallaɓi da rarrita ba abin da yake wa Nasirin. Dan da kansa ma yake bata farfesun a bakin tana lafa a jikinsa suna zaune a falonta. Wayarsa ce ta yi ƙara ya ɗauka, ganin Injiniya Usman ne ya sashi murmushi tare da ɗaukar waya yana mai masa sallama. Injiniya Usman ya amsa tare da tambayarsa iyalai, ya ce alhamdulillah. Injiniya Usman ya ce, "Injiniya, akwai wasu yara da zan turo kamfani, please ka sa manaja ya ji da su." Injiniya Sa'id ya yi murmushi tare da cewa, "Me kake buƙatar a musu?" Injiniya Usman ya ce, "Ina son ya musu interview ne ya ɗauke su aiki. Yaran ba su da wani ƙarfi. Yana da kwali mai kyau amma aiki ya gagara." Injiniya Sa'id ya ce, "In dai ka amince da su, su zo an ɗauke su." Injiniya Usman ya ce, "Wani Sa'id, kai ne kuwa ko baka da lafiya ne?"
Murmushi Injiniya Sa'id yayi ya ce, "Lafiya ta ƙalau surukina, kawai dai komai ya canza ne." Ya faɗa yana murmushi. Injiniya Usman ya murmushi tare da cewa, "To masha Allah, amma dai bari na shiru, gobe ina hanyar zuwa zan shigo." Injiniya Sa'id ya ce, "Ka gaida sarka ko?" Mamaki ne ya sake kama Injiniya Usman. Injiniya Sa'id ya saka waya a kunnen Nasirin ya ce, "Oya, talk to Dad." A hankali ta fara magana ta ce, "Daddy, ina wuni, ya su Ammi? Daddy, yaushe za Ammi za ta zo?" Murmushi Injiniya Usman ya yi tare da cewa, "Autana, ina lafiya, ya Kano? Ina fatan kina jin daɗin zaman Kano. Aminki za ta zo, amma ba yanzu ba, kin ji ko? Da Surayya za mu taho, za ta zo ta yi miki kwana 2." Cikin murna ta fara faɗin, "Yawa Daddy na, ka ce wa Anti Nani ta min snack, shine goron sallah na. Ami ma ta bani goron sallah na." Yayi murmushi ya ce, "To na ji auta, amma baki tambayi Daddy goron sallah ba sai su Ammi ko?" Ya faɗa da sigar wasa. Ta yi murmushi ta ce, "Daddy, na san kai kuɗi zaka ce zaka bani, su kuma abin daɗi za su mun wanda za su haɗa da hannunsu. Ka bar kuɗinka Daddy na, ina da kuɗi fa sosai." Murmushi ya ce, "Duk da haka zaki ji alert as usual, ki karɓi goron sallah ɗinki kamar yadda kika saba karɓa." Ta ce, "Dole Daddy, na gode." Ya ce, "Na san kina ganin ƴan uwanki ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Sosai ma Daddy, suna yawan zuwa garin su Anti Amira da Anti Salma." Daddy ya yi murmushi ya ce, "Na san kin ji daɗin ganin su duk da su ba su san ki ba." Ta ce, "Sosai ma Daddy, idan sun zo kamar kar su tafi. Har da mom ɗinsu duk na gan su." Nan da suka ta hira da babanta yayin da Injiniya Sa'id ya zuba kyakkyawan bakinta ido. Su Hajiya zaune a gaban boka sun kai masa kukansu, ya ce tabbas ya san hakan zai faru amma akwai mafita. Nan suka fara dariya, ce sai dai kuma dole sai sun yi haƙuri saboda aikin baya buƙatar gaggawa a ciki. Hajiya Shamsiya ta ce, "Ran boka ya daɗe, wallahi bana son a ja lokaci saboda kwata-kwata bana son kishiya a rayuwata, ba zan taɓa iya zama da kishiya ba." Yayi dariya ya ce, "To ko sai dai ki mutu idan har ba za ki jira lokacin da aljani ya gindaya ba. Kar ki sake ki nuna wa mijin naki cewa kin san batun auren, kina nuna masa komai zai ruguje. Ba za ki iya komai ba, asirin kuma zai tonu. Zai kuma sake ki ki bar masa gidansa, kin ga zaɓi ya rage naki." Cikin sauri Hajiya Nafisa ta ce, "A'a boka, mun amince, abu komai a hankali ɗin." Ya ce aikin zai ɗauki tsawon shekara 2 kafin ya shiga jikin mijinki da ita matar tasa saboda addu'o'i da suka riƙe da azkar, kin san masu yin su ba sa taɓewa duniya da kuma lahira. Da haka muna buƙatar lokaci sosai wajen aiwatar da wannan aiki naki. Abin da baku sani ba ma, ita wannan kishiya taki Nafisa yar mijin Shamsiya ce. Ya faɗa tare da kecewa da dariya ya ce, "Kuma tana da ɗan uwa wanda har yanzu ban ga fuskarsa ba. Da zarar na ga fuskarsa zan sanar da ku shi. Shi haka ku tashi ku bani waje, ku ajiye min abin da za ku ajiye." Hajiya Shamsiya cikin ɗimuwa ita da Hajiya Nafisa jin cewa Nasirin yar Injiniya Usman ce. Ya sa su tsurewa da kuma mamaki. Jiri ne mai ƙarfi ya yi baya da Hajiya Shamsiya nan ta faɗi a sume. Washe gari ƙarfe 4 na yamma Nasirin na kwance a cinyar Injiniya Sa'id tana ta aikin nata shagwaɓa, shi kuma yana biye mata. Fruit salad ta sa yanka mata da kansa. Da Umma ce ke mata abin da ranta yake so na abinci safe da dare da kuma yamma. Idan injiniya ya fita zuwa sallah ta Umma ce da Nana za su maye gurbinsa. Idan ya dawo kuma sai su tafi ɓangaren su cikin dabara. Wayar Nasirin ya yi ƙara, injiniya ya ɗauka, ganin sunan an sa Surayya. Ya sa ya bata tare da cewa, "Ƙanwar mu ce." Dariya Nasirin ta yi ta kalle shi ta ce, "Ƙanwar mu kuma?" Ya ɗaga mata gira ya ce, "Karɓa." Ya miƙa mata wayar ta girgiza musu kai, ya mata tambaya da ido. Ita ma ta mishi da hannu, alama da ya ɗauka sai ya sa mata a kunne. Murmushi ya tare da bin umarninta, sake gyara kwanciya ta yi a faffaɗan ƙirjinsa. Ta kayan tana shafa shi kaɗan kaɗan. Surayya ce ta mata sallama ta ce, "Ki auta, gani a gidanki fa. Daddy ya ajiye ni." Cikin jin daɗi ta tashi tare da daka tsalle, ta manta da ƙafarta da ke mata tsami. Ai kuwa ta saki ƙara tare da bugar da waya a ƙasa. Cikin sauri ya yi sauri tashi ya kamo ta jikinsa ya ce, "Oh my God baby, kin manta ni ke patient ce ko? Sorry, sorry," ya faɗa. Rarrashin ta hanyar bata kyakkyawan yana mai raɗa mata duk wata wayar a kunne take. Nasirin cikin jarumta ta nuna masa wayar ta a ƙasa. Ya sa hannu ya ɗauka ya kashe, ya kira Amira ta ɗauka ya ce mata maza ta shigo da baƙuwa a waje. Can ya ɗauke ta zuwa bedroom. Da ya suka wuce toilet, shi da kansa ya sa ta a ruwa tare da mata wanka. Tana ta kukan shagwaɓa, shi kuma yana lallaɓa ta. Amira ta shigo da Surayya falo. Cikin girmamawa Surayya ta gaishe ta ganin ta girme ta. Amira kuma da shike gyambo ce wajen son girma ta amsa cike da jin daɗi. Ba ta girma da baƙuwar da bata san wace ce ba ta yi. Kiran Sa'ada ta yi da ƙarfi ta ce maza kawo mata ruwa da abin sha. Sa'ada ta yi murmushi ta ce, "Barka da zuwa Surayya." Surayya ta jiyo ta kalli Sa'ada ta ce, "A'a Sa'ada, ashe za mu gane juna." Sa'ada ta ce, "Ai baki canza min, yadda na ganki a waya haka kike a zahiri." Surayya ta ce, "Wallahi ke ma haka." Suka yi murmushi. Injiniya Sa'id da kanshi ya shirya Nasirin cikin wata koriyar atamfa mai kyau da tsada. Ɗinkin tamkar a jikinta aka ɗinka saboda yadda ya yi fitting ɗinta sosai.
Shagwaba ta saka masa ta ce, "Zan sha fura." Tana runguma a jikinsa ya ce, "Shi kaɗai ke sha'awa?" Ta ɗaga masa kai cikin shagwaba. Kiss ya bata kafin ya ja hancinta ya ɗauki key ɗin ya fita. Surayya na ganin fitowarsa ta yi saurin tsugunna ƙasa tana gaishe shi. Cikin tsananin girmamawa ya amsa cike da kulawa kafin ya yi magana Nasirin ta biyo bayansa. Ai kuwa cikin ihu suka rungume juna ita da Surayya. Dadi murmushi ya yi kawai ya fita. Nan Nasirin da Surayya suka zube a kujera suna murna ganin juna. Surayya ta ce, "Nasirin, kin ga yadda kika canza kuwa? Kano ya karɓe ki fa." Nasirin ta harare ta ce, "Za ki fara ko?" Surayya ta yi dariya ta ce, "Ai gaskiya ce." Sa'ad ta kawo mata abinci da abin sha. Nasirin ta yi murmushi tare da kama baki ta ce, "Suri, wallahi ba ruwana, anti mu ce fa." Surayya ta ce, "Dan Allah, wa kenan?" Nasirin ta ce, "Ya Muhammad mana." Surayya ta ce, "Wow, perfect machine. Wallahi ta tashi." Tashi ta yi ta rungume Sa'ada tana faɗin, "Wallahi na ji daɗi sosai, Allah ya sa a yi da mu. Shi da ya Muhammad har ya bar gari bai faɗa min ba ko?" Nasirin ta yi murmushi ta ce, "Kin san yayi da zurfin ciki." Sa'ad da ya bata ce komai ba sai murmushi. Nan suka ta hira su gwanin sha'awa. Yayin da Amira take kallon ikon Allah. Sukun suka wuce fata ɗin Umma inda Surayya ta gaishe ta. Umma ta karɓe ta hannu bibi tare da kallon Nasirin ta ce, "A'a, wannan baƙuwar daga ni kina ji da ita, Fatima gashi ba kya jin daɗi amma kin fito a haka." Nasirin ta sun koyar da kai ƙasa tare da cewa, "Umma, lafiya ta ƙalau, zazzaɓi ne." Murmushi Umma ta yi tare da cewa, "To masha Allah, haka ake so. Amma duk da haka ku yi zaman ku a nan, bara na dafa muku abinci da kaina mai ɗan ruwa ruwa." Na da gefe ta ce, "Bari na zo an taya ku aikin." Umma ta yi murmushi ta ce, "A kishi yayi zaman ki, ku yi hira ku karki damu." Hajiya Nafisa ce ke tuƙi yayin da Hajiya Shamsiya take daga gefenta. Tana aikin kuka da cin albashin bayan sun bar gaban boka. Hajiya Shamsiya ta ce, "Nafisa, wallahi lokacin mutuwar mutumin nan yayi." Nafisa ta ce, "Ni ma na goyi bayan hakan saboda wallahi so suke su ga bayan mu. Sai da abin da nake so da ke shine mu yi haƙuri mu bi umarnin boka da ya ce za su ɗau lokaci suna aiki akan lamarin. Da zarar lokaci yayi na san za su kauce su bar mana fili." Hajiya Nafisa ta ce, "Shikenan, amma ina ganin kamar ba zan iya ba saboda ni kaɗai na san me nake ji. Kuma kin san raina da ya faɗa min wai Injiniya Sa'id ya ba da su Amira da Salma." Cikin gigicewa Hajiya Nafisa ta ja birki da ƙarfi kamar za ta tura su rami. Ta ce, "Yaushe kenan aka yi haka? Ba ni da labari dan bai faɗa min ba." Hajiya Shamsiya ta ce, "Ina zai faɗa miki? Baƙin ciki, munafurci na cin su. Ba ma wannan ne ya ɗaga min hankali ba. Wai sun yanke shawarar aura Ibrahim yarinyar nan da zaran ta haihu." Dukan su tare Hajiya Nafisa ta yi da ƙarfi ta ce, "Ƙarya ne wallahi, ba wanda ya isa ya aura yaro na 'yar matsiyata." Injiniya Sa'id yana parking a parking space na kamfani sai kiran Injiniya Usman ya shigo. Ɗauka ya tare da cewa, "Ga ni na iso." Mika security ɗin da ke tsoron gurin key ɗin motar ya wuce ciki. Shi kuma security ya shiga ya gyara parking. Injiniya Usman ne, Dr. Abdul da kuma Injiniya Faruk suke zaune suna tattaunawa. Daman zaman jiran injiniya ake yi. Yana shiga Injiniya Usman ya ce, "Yauwa, alhamdulillah injiniya, dama mun daɗe ana muna zaman jiran ka." Murmushi Injiniya Sa'id ya yi tare da zama ya ba su hannu suka gaisa. Har yanzu bai yarda sun haɗa ido da Injiniya Usman ba. Murmushi Dr. Abdul ya yi don ganin wannan sabon salo yau kuma wai surukunta yake ji ko meye wannan? Injiniya Usman ya ce, "Abokin na lafiyanka kuwa?" Injiniya Sa'id ya shafa kansa tare da kallon Injiniya Faruk ya ce, ya ba Injiniya Usman amma ya ce, "Lafiya. Ya hanyar?" Kyakkyawan murmushi Injiniya Usman ya tare da ɗauke idonsa daga kan Injiniya Sa'id ya ce, "Duk yadda aka yi yau da na zama surukin ko?" Injiniya Sa'id bai ce komai ba ya murmushi tare da shafa kansa. Bai ce komai ba Injiniya Usman ya ce, "Well, Dr. Abdul ya sami da magana akan aurensa." Sai nan Injiniya Sa'id ya kalle shi ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Yana buƙatar don Allah ɗaura auren ba tare da an jira lokacin da aka sa ba don a haɗa da na Ibrahim." Murmushi Injiniya Sa'id ya kalli Injiniya Usman ya ce, "Amsa ai yana gare ka, kai uban yara ne, mu 'yan a gayyace mu ɗaurin aure ne mu ne." Sosai Injiniya Usman ya ji daɗin wannan karamci sosai. Sannan ya ce, "In kuwa haka ne to na saka bikin yaran nan da sati 2." Dr. Abdul cikin tsananin jin daɗi ya ce, "Mun gode injiniya, Allah ya ƙara girma ya kuma ƙara arziki. Lokaci ya yi sosai ma." Ya faɗa yana kallon Injiniya Usman. Injiniya Sa'id ya yi murmushi ya ce, "Allah ya kai mu lokacin." Injiniya Faruk ya ce, "To abin dan ɗan waken zagaye ne kenan, irin wannan babban tukuici." Murmushi suka yi gaba ɗaya tare da ci gaba da maganar. Dr. Abdul ya ce, "Yau za a kawo sadaki da daddare." Injiniya Sa'id ya ce, "Masha Allah, Allah ya nuna mana. Amma kar ka manta ga ubansu nan," ya faɗa tare da nuna Injiniya Usman. Dr. Abdul ya yi murmushi ya ce, "Insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin mun yi abin da ya dace." Murmushi Injiniya Sa'id ya yi tare da ɗaukan wayarsa ya yi dialing ɗin lambar Nasir. Wani bata ɗauka ba ya sa shi kiran na ummansa. Ai kuwa ta ɗauka ita sanar masa suna falo suna cin abinci. Ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Okay tam umma, me zan tawo miki da shi?" Umma ta yi murmushi ta ce, "Ba komai babana. Sai da ita Fatima bara na kai mata wayar sai ta faɗa maka ko da abin da take so."
Murmushi tare da limshe ido, dama abin da yake so Umma ta yi kenan. Nasiru suna zaune suna shan fatan dankalin Turawa da ya sha hanta da koda, sai kamshi yake fitarwa, su uku ne. Nasiru ta ce Allah ya kamata Sa'ada ta bar aikin bautar yaran nan, tunda yanzu ita ma fa babbar madan ce. Sarai ta ce gaskiya kam ya kamata ki wani abu a kai. Kuma har yaya ya bari ta ci gaba da aikin? Nasiru ta yi murmushi ta ce a ita ta ce masu dan Allah ya ƙyale ta su gaba da sun riga sun saba. Wai tunda da zaran ta yi aure dai ba za ta zo aikin ba. Kuma fa har saya musu gida ita da kakanta inda kaka za ta ci gaba da zama, wai zai ɗauka mata yar aiki. Sarai ta ce kai amma abin yayi daɗi, Allah ya kai mu lokacin. Suka ce amin. Ita nan ta yi shiru, Nana ta yi shiru daga murmushi sai murmushi take yi musu. Da sun ta ce surukata wai ba za ki sake ba ko? To wallahi ki ba mu labarai. Nana ta yi murmushi kafin ta yi magana shine Umma ta taho ɗauke da waya ta bawa Nasirin ta juya. Nasirin ta karɓa cikin shagwaɓa suka ga Nasirin ta narke kamar ba ita ce suke hira yanzu ba. Tana zuba mijinta shagwaɓa. Injiniya sai da kallon su injiniya yi tare da tashi tsaye ɗan yi nesa da su. Kafin ya fara magana ya ce, "Baby na, ina fatan ba su Surai suna nan suna ɗebe miki kewa ko?" Cikin shagwaɓa Nasirin ta ce, "Ka ce ba za ka daɗe ba shine ka je kai zaman ka ko?" Limshe ido tare da cewa ina tare da su dad ɗinki ne, amma yanzu zan dawo ki kula min da kanki, me yake so na tawo miki da shi bayan faran? Nasirin ta kashe murya ta ce abu mai daɗi nake so wanda ka san zan ji daɗin sa. Ya ce an gama baby, take care. Ta ce kai ma ka kula min da kanka. Murmushi ya ce I will, ba abin da zaki bani ne? Murmushi Nasirin ta ce I love you. Tare da manna masa kiss ta bayan sai ta yi saurin kashewa. Injiniya sai tsayawa ya dafa wajen tare da dafa kansa yana murmushi. Zama yana tuna nishaɗin da ke tattare da yarinyar tare da rikitar da shi da take yi da salanta. Don ko sau ɗaya baya iya haƙura da ita. Duk da jinyar jikinta take yi, hakan bai hana shi sake nanata abin da ya san zai samu nutsuwa ba. Dole zai yi ƙoƙarin ganin ta saba da yanayinsa. Ƙarfe 12 na dare, Nasiru na maƙale da injiniya yana samun nutsuwa da ita ta hanyar manna ta da jikinsa suna hira. Yana nuna mata abubuwan kamfaninsa a waya. Na sanar da ita an saka auren su Amira da Salma. Sosai ta yi farin ciki ta ce Allah ya sanya alkhairi ya kai mu lokacin. Ya ce amin, da zarar an gama bikin zaki marakiya zuwa ƙasashe huɗu. Cikin murna Nasirin ta tashi tare da fara tsalle tana cewa wani ƙasa da za mu je? Ni fa ka san in ban da Saudiya da Dubai ba ƙasar da na taɓa zuwa. Ta faɗa tare da kwantar da kai a kafaɗarta. Injiniya Sa'id ya buɗe mata hannayensa alamun ta kwanto, aiko ta faɗa jikinsa. Cikin shagwaɓa ya ce idan huɗun sun miki kaɗan sai mu ƙara ai. Zan je wani mutum ne Germany da China da Malaysia da kuma India inda suke taro na musamman akan business ɗinmu wanda suka turo mana da katin gayyatar su da wuri. Da zan ba wa manaja umarnin halatta sai kuma na tuna da baby na tana buƙatar kulawa ta sosai. Ni kuma ina buƙatar ɗaukar ki zuwa honeymoon. Na san cikin kunya ta rufe fuskarta a jinsa tana cewa mu je har da Saudiya da Canada da kuma France. Ya ce concert it done insha Allah. Ta faɗa murna tana cewa Allah ya sa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane